Kana da kuɗi, kana da motar shiga, kana da generator a gida automatic wanda an kashe wutar lantarki ya tashi da kansa. Amma lokacin da ka sa wannan baka yi tunanin zai iya knocking down ba, wata rana zai mutu, wata rana za a wayi gari ba diesel, wata rana za a wayi gari ba. Lokacin da kake cikin ofis ɗin gwamnati, generator da man ka zai, wato generator ka bai fi ƙarfin ka riƙe shi ba. Diesel ɗin da zaka sa generator bai fi ƙarfin ka ba. Amma daga lokacin da kai ritaya, daga lokacin da aka yi wani juyin waina, ya zanto ba ku ne a gwamnati ba, waɗansu ne suka karɓi gwamnati aka sauke ka, sai ka gane ashe abin da kake samu ko da generator gidanka ba za ka iya rikewa ba. Sai ka gane illar da kewa ƙasar ka da baka taimaka aka gyara NEPA ba tun. Sai ka gane kuskuren da kewa kanka da baka taimaka aka samu ruwan sha na dukkan gari ya ayyuhan nasu da kowa kowa ya sha ba. Sai ka ɗauka bohol ɗinka ya wadatar maka. Sai da ka sauka daga ofis ko aka sauke ka ko aka yi maka ritaya, kila ma aka yi maka bita da kulli, sai ka gane cewa bohol ɗin gidanka ma ba za ka iya gyara shi ba idan ya lalace. Wannan shine abin da jami'an gwamnati ke ciki, ko a wahalce mu a wahalce. Inda sun gane dukiyar duk ta ce gaba ɗaya, za a tsaya a tsari na Allah, tsari na manzon Allah, da shike nan ba wanda zai sha wahala. Ina fatan mu yadda.